Nan ƙofar gidan su waye?
Baby, ƙofar gidan ku.
Ƙara gaba. Na ce ka ƙara gaba.
Amma Hafsa! Hafsa! Wai me ke faruwa? Ba anya ko wannan Hafsa ce? An tana ta magana police station ba ta amma ta ba. Ni ban ma san me take. Rosa. Wallahi sa yanzu yanzu nan dawo garin ba, ko gida ban je ba. Ofis kuma? Ok sir, ba da.
Sarkin Dogare.
Ya Allah ya kara ma nasara.
Wai yanzu ma dawaki baya.
Eh,
Ban san abin da dawakai suke ciki ba. Sarkin wanda ya aka yi?
Allah ya mai shi lafiya.
Ya aka yi? Ban san abin da suke ciki ba tunda shi bai nan.
Dawaki lahiya lau, Allah shi kara ma nasara, ko ni yana ta tafiya
A'a, ba lahiya, saboda wancan dokin nan, jan dokin nan. Dan nan na ga su Mujahid sun haushe yana ɗauke shi.
Kwarai kwaran kai wannan abu haka yake.
To me yasa ba a duba ba?
To shi ɗaya ne wannan ne ba a diba ba kwaran kai ne. Har yanzu tun da dai abu.
Allah kara ma nasara, bayan an gama duba sauran duka.
Allah zai maido ma dawaki lahiya. Wannan aiki ana shi. Shi yasa nake jin daɗin ma dawaki da yana nan ran kai wannan abin duk baka wannan.
Kwarai ko Gaskiya ne, ƙwarai ko Allah shiga.
Gaskiya ne. Shi ne Ai da kowa da wuri shi.
Gaskiya ne ma.
Ka ga ranar madakin ko?
Ai shi yasa dama ni ma na yi kwanciya hankali na in gaba da waki a dawo.
Ai ranka dai ba ma wannan ba. Wai ranka dai ba za ku magana akan karatun nan na zamani ba. Ranka dai wannan makarantar an ce ta gwamnati ce, amma kullum malaman nan sun matsa ma iyayen yara. Yau kawo kaza, gobe kawo kaza. To yanzu haka ranka dai jiya da ina kofin jiya da na koma gida na iska an koro man yara. Wai sai sun kai kuɗin PTA. Ni ba san wannan kuɗin PTA me ake yi su ba. Ranka dai.
Alhaji shi take. Ai wannan kuɗin PTA da kake magana mun san da su, saboda da mu aka zanna aka tsara su. Da mu aka tsara su ake kawo su, ko mun san abin da ake da su. Saboda haka kuɗin PTA.
Ran kai dai ina da magana.
To malama, me ke faruwa?
Magana ta akan ka take a shi. Waɗannan kuɗin PTA da kake magana a nan shi suna da amfani matuƙa. Da su ne ake sai ma yaranmu magunguna. Idan yaro ya ɗan haɗo ya ɗan gurje ko ya ɗan yi rauni ko ɗan kan shi na ciwo, cikin wannan kuɗin ake ɗauka. Wannan kuɗin da gani idan ɗan ƙyaure ya ɓalle, ‘yar taga ta ɓalle, ciki malaman nan ke ɗauka su je su yi hikima a walda. Idan yaranmu da ba ji suke ba sun yi tsalle, sun karya kujera, sun yi menene, a nan shitu shi ake ɗauka wannan kuɗin ana yi wannan walda. Saboda yanzu gwamnati ba wani abu take ma waɗannan makarantu ba. Duk shi yasa maimakon a ce gwamnati ta yi wannan kuɗi na PTA, ko ka ji ɗawainiyar da ake da su. Kai inda ma aka ci gaba a nan shi cikin waɗannan kuɗin ake ɗauka ana ɗaukan malamai waɗanda saboda ƙarancin malamai da muke da su suna taimaka ana ba su alawarsu a ciki.
Haba malam liman, yanzu kana nufin gwamnati ba take kawo abin zama ba, kuma in sun kare take gyara su ba, da kuma magani, malam liman?
A Alhaji Shitu, gaskiya gwamnati yanzu ba ta samar da abin zama ga yara 'yan makaranta. Ga makarantun nan idan ka shiga yanzu za ka ga duk yara ne zazzaune a ƙasa. Yanzu ɗan makwabci na Sade mai gyaran jefa, jiya jiyan nan na gan shi da buhun siminti empty. Na ce ina za ka da buhu, ya ce mana in ya je makaranta saman shi yake zama saboda ba kujera.
To in haka ne ko sarkin dogare, gwamnati da wannan ikirarin da take tana cewa tana yaƙi da ta'addanci, da ilimin ta zo ta runguma aka ba da ilimin nan ingantacce, to duk wannan tashin hankalin ma da ba a yi shi.
Gaskiya kamar liman, ilimi yana da matuƙar muhimmanci a rayuwa. Gyara ilimi a wannan lokacin zai taimaka wurin magance wannan ta'addanci da yake damu a ƙasar nan.
Ƙwarai kwaran kai daɗe.
Kai ma liman da kake cewa a inganta ilimi, ta wace hanya za a inganta shi?
Ta hanyar da za a iya inganta ilimi nan, za a inganta ilimi ta hanyar samar da kayan koyo da koyarwa, sannan kuma da inganta albashin malamai da tsare musu haƙoƙinsu. Yanzu misali, tsarin ciyarwa na firamare wanda gwamnatin tarayya ta kawo, duk da ma dai ba a yin shi yadda ya kamata, amma ai yana taimaka ma yaranmu, musamman ma yaran karkara.
Ai ko Malam Liman, da Allah zai bani shugabancin jihar nan, da ko babu abin da zan inganta sai ilimi, Malam Liman.
Haka ne, haka ne, ilimi ai shine gaba da komai. Ilimi ke gaba da komai.
Wannan magana haka.
Haka ina ga lokacin sallah yayi.
Shayi ko?
Shayi kenan. Ai lokacin tafiya yake yanzu. Ai lokaci ne tafiya yake yanzu. Allah ya sa mu cika Allah ya sa mu cika da
lokacin ku ne yanzu. Wannan abin da ya ku ne.
Abin da nake so.
Malam Khalid.
Na'am, ranka ya daɗe.
Wace ce wannan?
Sunanta Hafsat, ranka ya daɗe.
Menene alakanka da ita?
Budurwa ta ce, ranka ya daɗe.
Ita kuma wannan wace ce?
Duk ita ce, ranka ya daɗe.
Ya aka yi fotunanta ta shiga cikin memory wanda ka kawo mu?
Ranka shi daɗe. Gaskiya wannan ne dai kuma ban san yadda aka yi hotunan da suka shiga cikin wata.
Malama Hafsat, kin ce Khalid kada kika tura ma waɗannan fotuna. Shi kuma ya ce bai ma san da su ba. Ko za ki iya faɗa mamu ta inda haka ya faru?
Yallaɓai, abin da ya faru. Ya je fira wurina ne. Sai na ɗauki babbar wayarsa. Na shiga na duba, ban ga hotona ko ɗaya ba a ciki. Shi ne ya sa na ce bari in yi surprising ɗinsa. In tura mai hotuna na, kuma ba zan faɗa mai ba na tura masa. Ina son kawai sai ya je ya duba sai ya gansu. To shi ne na tura mai ba tare da ya sani ba. Ranka ya daɗe, wannan shi ne abin da ya faru.
Oh, masoya kenan. Ka kare ta, ita ma ta kare ka. Gaskiya wannan drama taku ta burge ni.
Ranka shi daɗe. Zan faɗa maka gaskiya. Maganar gaskiya, ranka ya daɗe, wannan memory card ɗin ba shi ba ne wanda wa'incan mutanen suka yada ba. A ranar da aka kawo maka wancan memory na gaskiya, kai ka ce min babu abin da ke ciki sai waƙe-waƙen banza. Ni kuma da na fita, sai na ga in dai haka ne ba shi da wani amfanin aje shi. Saboda haka na jefar da shi. Jim kaɗan kuma bayan na koma ofis, sai ka kira ni ka ce kana buƙatar wannan memory. Hakan ya sanya na tafi neman sa. Da na je gurin da na jefar da shi, sai ban same shi ba. Bayan na tabbatar da ya salwanta, sai kawai na yanke shawarar siyo sabon memory. Sai na je aka tura wake-wake da niyyar zan kawo maka shi a matsayin wancan. Ni kuma can gefe in ci gaba da bincike na har Allah ya sanya in tabbatar da gaskiya. Amma Hafsat ba ta san komai ba, ranka shi daɗe.
Dakata, Khalid. Wannan labari naka har hankali ma bai ɗauko ta. Ka saro ta ne don ka escaping nata. To, mu ɗauka ma abin da ka faɗa gaskiya ne. Wannan ya tabbatar ba ka ma san aikinka ba. Ya za a yi a matsayinka na jami'an tsaro gaba ɗaya, ya za ka ɗauki belin ka ba wasu mutane wanda ba ka ma san su ba? Sannan kuma an samu wata shaida, ka je ka ɓoye ta, ka kawo wata daban don ba ka so a gane su, saboda dama tare kake da su.
Wallahi ranka shi daɗe, gaskiya nake faɗa maka.
Shut up! Sergeant!
Yes, sir.
Ita wannan a je a tafi da ita gida. Na fahimci ba ta da wani laifi. Khalid!
Yes, sir.
Kai jami'in doka ne, ka san hukunci wanda ya wahala da doka, ka san kuma wannan ba ƙaramin case ba. Ina so ka faɗa mun gaskiya, mu gama magana a nan. Idan ka ki, to zan tura maganan zuwa gaba.
Wallahi ranka shi daɗe, gaskiya nake faɗa ba.
Ok, ya yi kyau. Sergeant.
Yes, sir.
A tafi da su. Ita wannan ba ta da case, a ba da belinta.
Okay, sir.
In ya kama za mu iya neme ta.
Okay, sir.
Wai abokina, ka san me na tuna ne?
Kamar me kuma?
Wai me yasa a wannan zamanin a yanzu haka 'yan mata ba sa son samarin da suke son su da gaske, sai su ɗauko wasu yara san wai irin gayu ɗin nan, ka gane? Wai sai su ce wai su suke so, waɗanda yaran ko sana'ar kirki ba su da shi. Kuma aka ba su dama aka ce su fito a matsayin su aure su, sai ga yaro yana so kai kawai yana irin kwakwacewa.
To abin da yaran yanzu 'yan matan kansu ne wanda ba sa ganewa, sai kaga a ce wai yaro wanda ko taku ɗaya bai shi na fili, amma wai sai kaga ya haɗa 'yan mata sama da 10, a ce wacce budurwarsa ce, wacce budurwarsa ce, wacce budurwarsa ce. Ita kuma 'yan matan abin da ba sa ganewa, sai su ce wai ga saurayin da ya kamata ki tsaya ki aura, sai ki ce ba shi ba, a sai kin yarda da yaro ɗan ƙarami wanda komi ma bai da shi, sai ki ce shi zaki bai ba shi, kuma su ta yi masa yawo da hankali, ya so ƙawarta, ya so ƙawar, ya so wannan, ya so wannan, duk cikin ƙawayen su babu wanda baya tare da ita, amma ya ɗauke sa gari saboda za a ga 'yan matan yanzu sun yi son yara ƙananu wanda za ga suna hawan roba roban nan wanda ake ɗan ƙaryan nan da shi.
Na gane.
To mafi akasari yanzu shi suke ma ba son masu sanyin aure kai tsaye. Magana Allah, wannan muna hama da wannan zamanin.
Amma ni ko Ibrahim, ina ganin wannan matsala kamar daga laifin iyaye ne. Domin iyaye ya kamata su sa ido da gaske, su ga ya 'ya'yansu suke tafiya da mu'amala tsakaninsu da samari. Su gani samarin da suke zuwa wajensu za su iya ɗaukar nauyinsu in sun yi aure, ko kuma in sun ce su fito za su iya fitowa.
Ba ma wannan ba ma.
Na'am.
Abin da ke damu, za ga wai budurwa ta taka ta je wai unguwa.
Na'am.
Wai ko wajen shago ko kuma majalisa, wai wajen saurayi ta je fira.
Abin da yake faruwa kenan.
Kaga tana karya ma kanta mutunci, tana karya ma kanta daraja.
Duk bata gane ba, ba sani ba.
Wannan ba rayuwa bace. Ya kamata a ce su riƙa sanin daraja, suna sanin kansu.
Abin da ya kamata kenan.
Wannan ba
Assalamu alaikum. Eh, abin da ya kamata kenan. Wa alaikum
assalam. To kaga kamar sirrin mutum ne nake. Shi na samarin shago. Ya hura muku na, amma ba ce a yi naira mutum
Sai yawo da ko a aljihu.
Kai ya zaka ce haka?
To ga dan kare da waya. Duk kawai a ji a ta da waya. Kana ga sai ga budurwa ta leƙa wayar saurayi, to me take kallo?
Ba kai tsaya ma Ibrahim. Ka ce ina ɗaya daga cikin samarin shago. To wurin ɗewa ma haka ina zuwa.
Ka wa kai wannan gayan yare na mutane ba wallahi.
Shi yasa ma da yake magana sai kalle shi.
To ko cikin unguwar nan sama ƴan matan sun kai 10.
Haba. Kana dai faɗa ne kawai.
To me ke kai ka wajen Kubura?
A wannan gaisa kawai muke.
A uban gaisa. Ka manta mutanen da suka zo suna neman Kubura sun kai mutum 5 saboda kai ta ki kula kowa, to me ke tsakanin?
Oke, ka ce kuna nan kun samu ido. To ni Kubura wannan ƙawata ce. Ita ke ta shirye mata wannan, ban taɓa furta mata ina son ta ba wannan.
A Lawali, ka ji tsoron Allah, ka bar yarinyar mutane sai aure. Yawwa, ko ba haka ba?
Haka take, shi kenan.
To, ga ahalak ba. Kaga ahalak. Hello, sweetheart. Wallahi ina nan gida kwance. Ina nan a wani iska da ke ji. Kallo ne nake wallahi. Da kuma fanka ne haka ke ji. Wallahi ko. Haba, ai karki wani damu. Duk wanda ya taɓa ki sai inda ƙarfi na ya ƙare. Karki ji wani kin damu. To shikenan, bari ina zuwa, ga nan zuwa.
Munafiki. Ka ce ba soyayya kuke ba. Mai shiga na kai tana kira wani abin.
Kai haba, kai baka san besi ba. Ni besinta ne. Allah ka bari kanka ya murfi. Bari kanka ya murfi.
Haba da Allah ga ta tana ta wani kira.
Besi, ni ne besinta.
Haba ga da.
Bari ma an je kun gani jira na ma take.
Haba da ki da Allah malami. Ka ga fa ko? Ka ga irin wannan rayuwar da ake ciki.
Ko da yake Ibrahim, wallahi ai da gaskiyar su fa. Laifin 'yan matan ne.
Kuma da wannan dawan
To don saboda haka ni
Dole sai ya riƙe masa, amma kan ni in ni ne ina da kanwa, in ga wani ya zo wurin ta wai bestie. Ayo sai inda ƙarfi na kare dan uwansa wallahi.
Wallahi ban ga laifin ka ba. Ban ga laifin ka ba wallahi.
Kawai sai ga yanzu
Wallahi ban ga laifin, duk matakin da zaka ɗauka ka ɗauka.
Wallahi ko ni ne kawai na zo wallahi na tsige Gaskiya kuma wallahi da wannan wallahi.
Wallahi wallahi ai ba su da kirki wallahi. Amma ka ja maka kanka kunne fa.
A wannan kai.
Yawa, ka ja ta kunne.
Haba.
Yawa. Dan saboda haka
Mun shiga juyayi mun rasa gano kansa, ina mafita. Kar ka yi
Inspector Khalid, ka gani sakamakon taurin kanka ko? Ga abin da ya ja ma. Shi ya sa na so ka fi min gaskiya tun kafin case je headquarter. Man ka sai bayan case ya je headquarter ka zo ka yi min gaskiya. Yanzu kuma ba abin da zan yi ma.
Ni kaina, ranka shi daɗe, na yi tunanin za ni iya magance case ɗin da kaina ne.
Wannan sako ne daga headquarter. Sun dakatar da aikinka. Sannan kuma za su ci gaba da bincike a kanka. Idan har suka same ka da laifi, komi zai iya faru a kanka. Idan na ce komi, ina nufin kore ka daga aiki gaba ɗaya. Yanzu za ka iya tafi. Khalid.
Sir.
Ina ID card ɗinka?
Gashi nan, ranka shi daɗe.
Kawo. Ba ni hulanka. Ka je counter su booking ka, ka ba su da uniform ka yanzu yanzu. Duk sai da ka shirya, in za ka yi min gaskiya, ƙofa na buɗe take. Allah ya taimaka.
La, Allah ya bani memory. Dama waya ta babu memory. Allah ka dai sa yana yi.
A'a, Barau, me kake ƙoƙarin ɓoyewa?
Da kai wallahi memory na tsinta. So nake in gama aiki in yi ƙoƙarin kai muku shi cigiya.
Wannan memory da yadda aka yi shi ne memorin da ya jefa inspector halin da yake ciki.
Kwalkwalkwal. Ban gane kwalkwalkwal. Me nike ji haka? Ya, bari in je in gani. Lalle ma. Ye? Haka ne.
This man! Oh shit! Oh shit!
Malam, lafiya, me ke damun ka?
Malam, duba da kyau. Nan gidan ya yi maka kama da gidan da zaka zo kana wannan kwankwashe-kwankwashen? A duk faɗin garin nan ka rasa inda za ka yi wannan kwankwashe-kwankwashen banzan yi nan gurin.
To tattara ko ya naka ya naka ka ɓace man da gani.
Na ji zan ban nan wurin yau, amma za a yi kana watsan mutane kayan sana'a. Kai ka kusan darajar kayan sana'a ne?
Ye? Ƙwarai ne Sa'adu, mijin sa'a, ɗan da ya iya sana'a. An je an watsar ɗin, na ce an je an watsar ɗin. Wai yana kana wani man wani kallon tsaitsaye haka? Ko ni za ka buɗe ma ido ne, kai ni ma wani iskan nan ne. Wallahi sai in baje kana baje banza.
Allah ya baka, ni ba faɗa ya kawo ni ba. Amma
Amma me? Kaga malam, san inda dare ma.
Dakata malam. Surutun ya isa. Zan tafi.
Sannu ba ne, ƙaramin mara kunya ne. Kai inda ne amma ka isa in yi sa'in sa da kai. Ka je ka tambaya wane ne Sajan Ɗan Garba a 1971 lokacin da aka yi yaƙin ƙwatan ma Najeriya 'yancin kai. Ka ji waye Ɗan Garba. Lokacin da sojojin Najeriya suka je suka gwabza, suka gwabza, abin ya ci tura. Tun daga can shugaban ƙasa ya aiko ya ce a zo a taya mai da Sajan Ɗan Garba. Da na je na sanya kayan yaƙi, kafin ka ce kwabo, turan nan na gama da su.
Easy!
Nan na je na ƙwato tutar Najeriya, na kawo masu shugaban sojoji, aka yi fareti, iya fareti. A nan ne wanda na kame he da na yana.
Photo.
Na ce maka zance, he da ma aka sanya sunana cikin taken Najeriya, na ce a'a, ni ba ni son aikin riya, don haka a cire ni don Allah na yi. Amma ni za ka zo kai ma aikin banza, kuma banda wallahi sa'a ma kai da ban gwagwaje ka aikin banza aikin za ka nuna ma.
Mun shiga juyayi mun rasa gano kansa ina mafita. Kar ka tsaya wasa har su fahimci fa ba ka biɗar manufa.
Mun shiga juyayi mun rasa gano kansa ina mafita. Kar ka yi hargagi duk nazarin ka ba ka yi kamar wani ba.
Komai ya sauya.
Ina mafita?
Duk mun shiga jinya.
Ina mafita?
Ko mun ɗaga murya.
Ina mafita?
Ba a jin mu da gaggawa.
Ina wuni?
Lafiya lau, kofur.
Gajiya. Allah bai, ashe har yanzu kana gida baka fita ba.
Wallahi kan kofur. Na jikin ne ba ni jin daɗin shi.
Wallahi na kira wayanka, na kira wayanka bata shiga ba.
To Allah sarki. Wallahi ina nan gida, jikin ne kwata-kwata ba ni jin daɗin shi. Duba da irin yanayin yadda abubuwan nan suka faru. Wallahi abubuwa ne suka taru suka min yawa sosai. Ko abinci ma ba ni iya ci sosai. Abincin in ba irin waɗannan kayan ruwa ba wallahi kofur sai dai a hankali.
Gaskiya ne ranka ya daɗe. Ni ma wannan zuwan da ka ga na yi yana da alaƙa da hakan. Ɗazu ne Barau Gilina yana shara ya tsinci wannan memory. To shine nake tunanin ko shine wancan memory wanda ya ɓata a hannunka.
What? Memory? Ka Allah dai sa shi ne. Sa shi ne. An yi nan kofur. Babu komai cikin wannan memory ma. Ina ga gaskiya ba shi ba ne ba. Nan dai daga wasu 'yan bidiyoyi ga su nan, sai wasu 'yan hotunan wrestling da kuma wasu hotunan wasu 'yan matasa dai ga su nan cikin daji. Ina ga dai gaskiya.
Ranka ya daɗe.
Ya aka yi?
Wa'annan ai su ne suka zo suka anshi Jafar. Ƙwarai yallaɓai. Ranka ya daɗe, wannan ma hada shi.
Hada wannan ko?
Wannan ma hada shi.
Ka tabbata?
Ba shakka yallaɓai, su ne suka zo suka anshi belin ɗin Jafar.
Ka tabbatas?
Ƙwarai kuwa yallaɓai, na tabbata.
Kai. Wanda ka Allah na gode maka da kai mun maganin wannan matsalai. Corporal, ba abin da zan ce da kai gaskiya sai godiya. Domin tun da na shiga wannan matsalar kake ta shige da fice a kaina. Ga shi yau har Allah ya kawo mafita ta dalilinka. Gaskiya ba abin da zan ce da kai sai na gode.
Ranka ya daɗe, wannan ai ba komai ba ne. Komi ne maka ban biya ka ba. Saboda ka yi mana abin da ka yi min abin da ya fi haka.
Na gode corporal, na gode sosai corporal. Kaga yanzu alhamdulillah, gobe idan Allah ya kai mu da safe zan shigo ofis misalin ƙarfe 9 zuwa 9:30. Kaga zan kai ma oga wannan, insha Allah komai ya wuce. In Allah ya yarda komai ya wuce.
Shikenan, Allah ya tsare.
To na gode corporal, Na gode sosai.
Allah ya kiyaye. Allah ya tsare yallaɓai.
Na gode corporal. Allah ya tsare, na gode sosai. Na gode. A'a, rikodin kuma? Ga wani rikodin nan, bari mu ga me ke cikin shi.
Ayya maza.
Allah dai, Allah ya kiri ko eh to ya hayya ciki ne.
Kai kana ta ina ne wai yanzu?
War'uwa, wallahi na ɗan leka wurin Habu mai shayi.
To ka gane ka zo ta samu.
Ka, kiri ya ta samu yare?
Allah ka zo kawai, harka ce mai kyau.
Eh to ka gane akwai wani a kusa da kai ne?
A ba kowa, ni kaɗai.
Yawwa, ka gane Kiriku, irin ni fa gaskiya yanzu irin ba wai zan ƙara fita aiki ba, irin ka gane. Ka ga abin da ya faru last time oga ba, wannan kuɗin banzan da aka karɓa miliyan 2 ba, kana gani na je fa na tsoma rayuwa ta fa, kana gani fa na je na rufe ido na je na ɗauko kuɗin nan, amma kana gani kawai oga irin ya zo ya ɗan yayyaga mana wannan, kaga fa wannan cin fuska ne ba, ni fa gaskiya irin ba fa zan fita ba fa.
Ka gane, kada ka damu, wannan abin duk za a gyara shi. Yanzu ɗin ma shi ne ya ce in nemo ka.
Ka to ai to lalo kawai kuna ta yana kuna ta babbar fada ai ko?
A haba ɗan mu zama babbar fada kanin an fara kai mana farmaki babbar fada.
Ok, kuma haka ne ba haka ne. To ta ina zan same ku in na gangaro?
Ka gane muna nan gangaren ƙoramar ƙauyen Tushiya daga kudu in ka duba akwai wasu ramuka. Muna ta nan gurin.
Eh na ga to lahiya lau kawai sai na su larin.
Ba ka da matsala.
Allah dai, Allah dai ki ko yana yin ka fa.
Daɗin ka jiran ka kawai nake yi.
Sai na shigo din kawai irin yawwa.
Yes, come in. Shigo. Malam Khalid. Yanzu, ka zo ka fada mun gaskiya kenan ko? Have a seat. Dama, na san komi dan dadewa za ka zo ka gaya mun gaskiyanka. Na san kai mai gaskiya ne, ina jin ka.
Dama ranka shi daɗe, na kawo maka asalin memory ne da ya bace wanda mutanen can suka bari. Kuma dukkanin wasu hujjoji suna.
Shut up! Wai me yasa dole sai ka yi wasa da hankalin hukuma ne? Wato, ka je ka sake siyo sabon memory, aka tura ma wasu abubuwa a ciki ko?
Wallahi ranka shi daɗe, ba haka ba ne ba. Wannan.
Shut up!
Kaga, idan wannan ne ya kawo ka, you can leave. Fita!
Wallahi ranka shi daɗe. Wannan memory shine na gaskiya.
I say shut up! Get out of my office! Out!
Sorry, sir.
Out! Wace irin rayuwa ne haka? Inspector Khalid ba mai kirki kamar shi. Me ya same shi? Kai. Aiki ya lalace, ba ya da kowa.
Wallahi yallaɓai, lokacin da kira ina bakin kasuwa, shi yasa.
Ok, to ba matsala. Corporal, dalilin da sun ya na kirawo ka a nan wurare. Na zanna na yi nazari kaf, na gane mafita ɗaya tak ta rage mani ta in tinkari mutanen can. Saboda na riga na samu bayanan har mafakarsu a cikin wannan memory da ka kawo mani. Zan tafi in ma in samu nasarar ceto Jafar ko kuma mutanen can su kashe.
A'a, a'a, yallaɓai. Tunkare wa'ancan mutanen ga mutum ɗaya akwai matuƙar haɗari.
Haba Corporal, wani hatsari ya fi wanda nake ciki? Ka duba jiya jiya na kai ma oga memory, amma bai saurare ni ba, sai ma koron da shi. Kuma wannan aikin da nake fama da shi gashi ba tabbas gare shi ba. Ka duba ga Hafsa kirkiri ta kasa fahimta ta, laifin da take gani. Corporal, ƙoƙarin da nake so ka yi min a nan ɗaya ne. Ko da ban dawo ba, ka tabbatar da oga ya saurari abin da ke cikin wannan memory.
Na gaide. Na fahimci abin da kake ji a cikin zuciyarka, amma bai kamata ka yi tafiyar nan kai kaɗai ba. Ranka ya daɗe, me zai hana ka yi haƙuri gobe idan na gama duty na yi mu tafi tare?
A Corporal, wannan matsala ce da shafe ni kaɗai, kai dai kawai ka yi abin da na sanya. Na gode.